Yanzu ga ka kwance, ga 'yan uwa sun kewaye, ana tambaya an bashi ruwa ya sha, a ce an bashi ma amai yake yi. An bashi kunu ya sha, in ya sha ma sai ya haras. Dan me ba zai amai ba ya shanye nashi? Dan me ba zai amai ba ya cinye abincinsa? Dan me zai ci na jama'a? Ya riga ya cinye nasa. Mala'ika zai zagaya ya ce ya kai bawan Allah, duk abin da ka ci a duniya ta hannuna Allah yake baka. Yau na zagaye duniya gaba ɗaya, ƙwarar shinkafa da Allah ya danka ci babu, ka cinye naka, sauran na jama'a ne. Ga buhunan shinkafa a suto, ga katan katan na taliya a suto, ga shirga shirgan tuka ne, ga mata masu dafawa, duka aikin banza, riga ya cinye nashi, sai dai tafi lahira, ba wanda zai amfani a ciki. Haka za a zo a zare masa rai, ga dukiyar an tara, a samu farin kyalle a dugungune shi a ciki. Kuma yanzu an ɗauke shi za a kai ina? Ina waɗannan gidajen da aka tara? Zai tafi ya basu, duka zai tafi ya basu. Yanzu gashi an ɗauko shi ana tafiya da shi, za a je a sa rami. Mata suna gani, yan uwa suna gani, dangi suna gani, ba mai iya yin komai. Ina za a kai shi? Kabari za a je a kai shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce in kun ɗauko gawa za ku kai makabarta, Annabi ya ce ku rinka yin sauri, ku yi sauri ku kai ta. In ta banza ce kun ɗauko bala'i, ku yi sauri ku je ku aji. Yayin da aka ɗauko gawa za a kai ta makabarta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan gawar ta mutumin kirki ne, za ta rinka cewa qaddimuni qaddimuni, ku yi sauri ku kai ni, ku yi sauri ku kai ni. Idan gawar ta mutumin banza ne, zai rinka ihu yana kururuwa yana ila aina antum zahibuna bi, ina za ku kai ni, ina za ku kai ni, ina za ku je da ni. Yasma'u sautaha kullu shay'in illa al-insan. Kowa na ji. Za mu iya cin abinci, in muka ci ba za mu iya sake bacci ba. Mu kaɗai ne ba ma ji, dabbobi da aljanu suna jin gawa na ihu za a kai ta makabarta. Kuma haka za a ɗauke shi a je a tafi da shi. Kamin a je an tona rami, ƙungurmin rami, haka za a kawo shi a aje shi a bakin ramin, ana ta sharewa ana gyarawa. Kabari ya ce kai bako da aka kawo, leƙo ka gani ciki, ba komi, duk musibar da ka samu kai ka zo da ita. Kai bako, ka san gidan da suka kawo ka babu abinci, ka zo da abinci? Babu ruwa, ka zo da ruwa? Babu iska, ka zo da iska? Babu shimfiɗa, ka zo da shimfiɗa? Babu fulo, ka zo da fulo? Kabari yana tambayar ka, ga ka a bakin kabari ya aji. Dan uwa, zan sake jan ka, karka ce na firgita ka, zan yi ma zancen gidanka wanda farko za a kai ka ran da ka mutu ba da wai ba. Kwanciyar kabari tunota, ba katifa za ka yi ta, ba fulo haka za ka kwanta, babu juyi don ka huta, kai kadai ba sahibarka, ka ji zance ba na wai ba. Babu iska, babu fanka, kai kadai ba sahibarka, sai abin da kawai ka shuka zai fito maka ba da wai ba. Kabari kenan. Haka za a kawo dan adam a aje shi aure. Daga nan kuma sai a saka, a kawo itace a ɗora, a kawo waye a lulluɓe, ana sanya ka a ciki, lokacin kabari zai matse ka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce inna lil qabri daqda law naja minha ahadun la naja minha Sa'ad ibn Mu'az. Akwai matsewa da kabari yake mutum, an sa mutum a cikin kabari, kabari zai matse shi. Annabi ya ce da a duniya akwai wanda zai tsira kabari bai matse shi ba, da Sa'ad ibn Mu'az ne. Shi ma sai da kabari ya matse shi. Waye Sa'ad ibn Mu'az? Sayyidul Ansar, shine shugaban Ansar na Madina. Ya ba da rayuwarsa gaban musulunci gaba ɗaya, kuma shahada ya samu. Ran da ya mutu aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce sahabbai ku zo mu je gidan mu je mu masa wanka. Ana tafiya annabi sauri yake yi, sahabbai na bin annabi har cuna takalmin suna tsinkewa. Suka ce ya Rasulullah, wani irin sauri kake haka? Yace ina sauri in isa, idan ba mu yi sauri ba ina tsoron kan mala'iku su riga mu zuwa su yi jana'izar kamin mu isu, kamar yadda suka yi wa Hanzala gasilul mala'ika. Da aka je aka yi wa gawa wanka, sahabbai suka ɗauko gawar Sa'adu ibn Mu'az, suka ce ya Rasulullah, mun ɗauko gawa ba ma jin nauyinta. Annabi ya ce ya za ku yi ku ji nauyinta alhali da mala'iku ake ɗaukan gawa? Ka ji ɗan gatan Allah. Da aka je makabarta, annabi bai taka kafa, akan yatsunsa yake tafiya yana da girgire. Aka ce ya Rasulullah, ya kake tafiya akan yatsun kafarka? Ya ce wallahi mala'iku ne sun sauko sun cika makabartar da su ake jana'izar, ban samun inda zan sa kafata sai wani mala'ika ya janye fiffiken sai in samu inda zan iya saka kafata. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce akwai mala'ikun da ba su taba zuwa duniya ba sai jana'izar Sa'ad ibn Mu'az, kuma da aka gama jana'izar suka koma ba za su ƙara zuwa duniya ba har ranar tashin alkiyama, saboda matsayinsa a wajen Allah. A hadisi ingantacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ihtazza arshur Rahman li mauti Sa'ad. Ran da Sa'ad ya mutu sai da al'arshin Ubangiji ta yi girgiza saboda mutuwar Sa'ad. Al'arshin